Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da yadda Allah zai yi mata wani gwaggwafan kujera mai kyau don ta cancanci a yi mata.
A wannan tenuwa taku da ta zo ƙarshe ko kuma a sakan tenuwa?
Ai daga nan har a wannan tenuwar, ai a yanzu in Allah ya yarda ma daga wannan yanzu idan ga bidiyon nan wata ɗaya wata biyu yawa za ka ji an bata kujera mai kyau, za ta zo ta ci gaba. Daman ita tuntuni tun shekarun baya ma da bata yi tunanin kujerar ba, al'umma ne fa suka sa ta suka ce ta fito ta zo ta yi. Ita ba wai kujera ce a gabanta ba.
'Yan Jigawan fa sun ce fa 'yar jari hujja ce.
To wannan ai to duk inda kake ne za ka rasa 'yan soki burutsu ne? 'Yan taɓaran ne wannan, 'yan adaki gefen faranti wa'inda ba sa son zaman lafiya, amma baiwa Allah irin wannan wanda tun shekaru nawa take taimakon, ina ruwanta da wani abu a ce mutane ne suka fito suka dame ta ta fito ta tsaya kuma ta fito.
Cikin yaƙin shugaban Bola Ahmad Tinubu na Arewa, Honorable Muniru Yahaya Sakatima, me ke tafe da kai?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, abin da yake tafe da ni, na taho ne yanzu bana ina son wanda za su ƙara wa mai girma shugaban ƙasa fawa da ƙarfi a wannan tafiya. Yanzu akan Dr. Halima wacce aka fi sani da Hajiya Nana garkuwar marayu ta Jigawa State gaba ɗaya, wacce take takarar sanata. Wato abubuwan alkhairan da take haƙiƙa tana taimakon tafiyar mai girma Ahmad Tinubu. Tana tallafawa mutane. Idan ka je Jigawa za ka gani, ina mai gaya maka wannan ɗan jarida, ni ganau ne ba jiyo ba, ko sacin kai za ka gano irin mashina da take rabawa da motoci ko al'umma waɗanda take so su samu don su ƙara yin hulɗoɗi da za su taimaki kansu, wanda ita tun asali daman haka take. Shi ne ta ci wannan sunan nata garkuwar marayu.
Ita na nan da gashi kun ƙi bata takara kuma ka zo kana yabonta?
Ita ba A'a, wannan ai yanayi ne da i kawo. Rashin bata takara ai ba shi ba ne, daman can da takarar ta dogara, ita da ba takarar take aikin alkhairi, balantana yanzu ai wannan haƙurin ma da ta yi ni shi ne ta daɗa burge ni. Wannan shi ya nuna cewa jajirtacciya ce, ta san abin da take. Wannan haƙurin da ta yi ba komai ba ne, kuma in Allah ya yarda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu zai mata kallon wani babban jigo wanda ita dan babbar fulogi ce, za ta taimaki al'umma sosai. Ita kai har mai iyayen mata goya, ita ba iya marayu take goya ba.
Garkuwa ba kan fa a ce ma fa wani kaya ka karɓa fa kake ta yabon wannan nata.
To wani kaya? Ta ina ta sani? In ka je ka tsare ta ma bata sanni ba. Mu muna duk tafiyar da za ta taimaki shugaban ƙasa mu muna yin ta. Mu mun san waɗanda suke taimakon sa, mun san waɗanda suke tafiyarsa. Don haka mu ba za mu daina ba. Haƙiƙa muna yabon ta 100%. Muna yaba mata kuma muna roƙon mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da yadda Allah zai yi mata wani gwaggwafan kujera mai kyau don ta cancanci a yi mata.
A wannan tenuwa taku da ta zo ƙarshe ko kuma a sakan tenuwa?
Ai daga nan har a wannan tenuwar, ai a yanzu in Allah ya yarda ma daga wannan yanzu idan ga bidiyon nan wata ɗaya wata biyu yawa za ka ji an bata kujera mai kyau, za ta zo ta ci gaba. Daman ita tuntuni tun shekarun baya ma da bata yi tunanin kujerar ba, al'umma ne fa suka sa ta suka ce ta fito ta zo ta yi. Ita ba wai kujera ce a gabanta ba.
'Yan Jigawan fa sun ce fa 'yar jari hujja ce.
To wannan ai to duk inda kake ne za ka rasa 'yan soki burutsu ne? 'Yan taɓaran ne wannan, 'yan adaki gefen faranti wa'inda ba sa son zaman lafiya, amma baiwa Allah irin wannan wanda tun shekaru nawa take taimakon, ina ruwanta da wani abu a ce mutane ne suka fito suka dame ta ta fito ta tsaya kuma ta fito.
To a yanzu ana ganin duk irin abubuwan da ta yi, alkhairin da ta yi ba a gani ba, kawai an zo kuma an so ta dai ta tafi ƙasa.
Wannan wani abu ne na siyasa daban, dan ba wani kujerar mulki ba zai tare ta ya hana ta ba. Wannan ɗin ma muna yi ne dan al'ummar da suka so ta samu kujera ba ta samu ba, shugaban ƙasa ya ƙara mata. Kuma mai girma gwamnan nan fa yana tafe da ita. Saɗara ne na siyasa ake bi ake duba, kowane angle ana duba, amma har yanzu 100% tana tafe a gwamnati. Ba wani abu da ya canja, lafiya lau take zaune da kowa, kuma lafiya lau har yanzu kullum empowerment take ƙara, tana ci gaba tana ƙaddamarwa. Kar fa ka manta.
Kai fa ɗan jihar Kano ne, me ya kai ka jihar Jigawa kuma?
A'a. To jihar Kano ni fa national level nake fa, ni fa magana nake ta Bola Ahmad Tinubu. Ai duk Najeriya ta ne, baka ji sunan na ba ne ba, kwamanda na Arewa fa. Ko Jigawa a Enugu take ne? Eh, ɗan jarida, Jigawa Enugu take ne? A Arewa take. Don haka duk abin da ya shafi Arewa ya shafe ni. Muna lungu da saƙo za mu shiga sai mun ga abin da zai taimaki shugaban ƙasa, mun ga abin da zai ba daɗaɗawa 'yan Arewa. Duk su muka sa a gaba.
An ce fa shugaban ƙasar da kake ta yaƙi a kansa falle ɗaya fa zai fa.
A'a, falle ɗaya wannan ai faɗa ce ta mutane, falle ɗaya haka aka rubuta musu aka gani. Ai falle biyu ce mai kyau.
Falle ɗaya mun gama ta lafiya lau, yanzu ga ta biyu nan za mu ɗora a ci gaba.
A arewa suna kuka da shi?
A wace kuka? Ai ba za ka rasa ba, mai kuka yana kuka, ai ita rayuwar duniya dama haka take ne. Yayin da wani ya ce inya, sannan wani zai ce alhamdulillah, masha Allah. Ai haka take. Mu lafiya ƙalau, ba mu da wata matsala, shugaban ƙasa yana iya ƙoƙarinsa, kusakuransa da ya Allah ya gyara masa.